Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku sashen Hausa na Randawa Media Concept. Za mu karanto muku labaran duniya.
Gwamna Matawalle ya kulle makarantun Zamfara da ke makwabtaka da Katsina da Sokoto.
An bayyana dalilin da yasa tikitin jirgin sama ya yi tashin goron zabi a Najeriya.
Majalisar Dattawa ta aika sammaci ga ministan tsaro da shugabannin tsaro kan satar ɗaliban Kankara.
An zartar da hukuncin kisa kan wanda ya kashe mabiyansa na Twitter. Waɗannan da ma wasu su za ku ji a cikin shirin duniyar labarai tare da ni Isa Sani Randawa da kuma abokiyar aiki na Zainab Suleiman. Sai ku biyo mu sannu a hankali.
Gwamna Matawalle ya kulle makarantun Zamfara da ke makwabtaka da Katsina da Sokoto. Gwamnatin jihar Zamfara ta ba da umarnin kulle dukkanin makarantun jihar da ke makwabtaka da jihohin Katsina da Sokoto. Gwamnatin ta tabbatarwa da iyayen ɗaliban makarantun da ke cikin Gusau da ba a kulle ba cewa kada su damu, akwai isasshen tsaro a cikin garin.
Farashin tikitin jirgin sama ya yi tashin goron zabi a Najeriya. Kamfanonin jiragen sama a ƙasar sun ce tashin farashin tikitin jiragen na da alaƙa da abubuwa da dama da suka hada da tashin da dala Amurka ta yi akan kuɗin naira na Najeriya da kuma annobar cutar corona. Kaftin Ado Sanusi shine shugaban kamfanin zirga-zirgar jiragen sama na Aero Contractors a Najeriya, wanda ya shaidawa manema labarai cewa yawan jiragen da ke tafiye-tafiye a sararin samaniyar Najeriya sun ragu, yayin da kuma yawan mutane masu yin tafiye-tafiye ya ƙaru. Don haka sai waɗanda suke da kuɗi da yawa ne za su fi iya sayan tikitin.
Majalisar Dattawa ta aika sammaci ga ministan tsaro da shugabannin tsaro kan satar ɗaliban Kankara. Majalisar Dokokin Tarayya ta aika sammaci ga ministan tsaro da shugabannin tsaron ƙasar. Ta miƙa gayyatar ne domin su zo su koro jawabai akan matakin da aka ɗauka domin ceto ɗaliban makarantar GGSS Kankara da aka sace. A daren ranar Juma'a ne dai wasu 'yan bindiga suka kai farmaki a makarantar tare da sace wasu ɗalibai. Hakan ya biyo bayan gabatar da wani ƙuduri da Sanata Bello Mandiya, APC Katsina ta Kudu, ya yi.
Wata kotu a Japan ta ce ta zartar da hukuncin kisa kan Takahiro Shiraishi da aka samu da laifin halaka wasu masu bibiyar shafin na Twitter bayan ya yi lalata da su. Kotu a ƙasar Japan ta zartar da hukuncin kisa kan wani mutum da ya kashe mabiyansa a shafin na Twitter. Takahiro Shiraishi mai shekaru 30 da haihuwa ya halaka mutanen tara ne bayan ya yi lalata da su. An gano yadda yake kitsa kisan ta hanyar jan hankulan matan bayan da suka bayyana masa damuwarsu na halin kuncin rayuwa da suke ciki. Yana gayyatar su zuwa gidansa, kuma bayan ya yi lalata da su, daga bisani ya kashe su ya kuma yi gunduwa-gunduwa da sassan jikinsu ya zubar. Mamatan dai sun hada da mata takwas da namiji guda, 'yan shekaru tsakanin 15 zuwa 26 da suka kasance masu bibiyar shafinsa. Wakilai ko masu zaɓen shugaban ƙasa a Amurka sun tabbatar da Joe Biden a matsayin zababben shugaban ƙasa a zaɓen da aka yi a farkon watan Nuwamba a Amurka. Wakilai 306 ne suka zaɓi Mr. Biden, yayin da shugaba mai barin gado Donald Trump, wanda har yanzu bai amince da shan kaye ba, yake da wakilai 232. A ranar 6 ga watan Janairu ne dai 'yan majalisar ƙasar za su tabbatar da zaɓin waɗannan wakilai, inda mataimakin shugaban ƙasa Mike Pence zai jagoranci zaman. An dai tsaurara matakan tsaro a wasu jihohin da wakilai masu zaɓen suka hallara domin kada ƙuri'u tare da bin dokokin kariyar cutar corona. Zababben shugaban na Amurka Joe Biden ya bayyana zaɓen nasa a matsayin nasara ga demokuraɗiyya da ma Amurka baki ɗaya.